Wane ne Professor Abdallah?
Ina yaro, saboda karamar ƙira jiki da nake da ita, waɗanda muke tare da su ba sa son in dinga bin su. So idan haka ta faru, ba na kuka, sai in tafi library ɗin mahaifina, ya tara littattafai da yawa. To sai in je in zauna. Shekara fa 10 nake, ana maganar shekara 10 zuwa 11.
Na gane.
Sai in zauna a nan. Shakespeare, tun ba na gane shi har na karanta shi. Hamlet ne, mene, duk na karanta Duk gaba ɗaya.
Julius Caesar, Macbeth.
Sannan Jonathan Swift na karanta shi, Walt Whitman na karanta shi. To haka tun ina dan firamare nake karanta wannan manya-manyan littattafai. Su kuma suna bal ko suna bin karnuka. Duk wani makaɗi na Turai na san shi, ina da albums, ina da waye, duk ina da su. Da na je Ingila na so su duk albums ɗin, physical albums.
Na taɓa ji an ce har rapping zaka iya yi.
Eh?
Har rapping an ce zaka iya.
Eh, ba kana son maka?
Wallahi kamar.
A child is born with no state of mind, blind to the ways of mankind.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A ga wanda ya fara ganin ka yau a cikin wannan kafatawa, da wa nake magana?
Abdalla Uba Adamu, mutumin da ne da ke cikin Kano a tarayyar Najeriya.
Wane ne Professor Abdallah? Ko kuma wane ne Abdalla Uba?
To, Abdalla Uba Adamu mutum ne da aka haife shi a garin, a unguwar Daneji a Kano a shekara ta 1956, wanda idan ka kwatanta yanzu aka shekara ta 69. Kuma a shekara ta 2026 ya kamata in janye aiki, in ajiye.
Kai ritaya kenan.
Kai ritaya. Saboda gwamnatin tarayya ta ce duk wanda yake profesa ne kuma ya kai shekara 70, to dole ya bar aiki. To saboda haka yanzu a watan Afrilu na shekara ta 2026, in Allah ba mu rai da lafiya, zan sauka daga kujerar aiki a jami'a.
Masha Allah.
A garin Kano, kamar da nace, aka haife ni. A nan na yi primary school dina a Tudun Madatai, a Ɗan Dakwa Primary School. Daga nan na canja na koma Tudun Madatai Primary School. Kuma da aka buɗe Gwale Secondary School, sai zamanto ina ɗaya daga cikin rukunayen na biyu na shiga jami'ar, ai na shiga makarantar Gwale Secondary School. To daga nan kuma muka buɗe College of Advanced Studies, wato wata ake kiranta CAS, amma yanzu ta zama Kano State College of ko Education ne ko dai wani abu, an ƙara mata wayansu martabobi. To mu muka buɗe CAS a Nuwamba 1973. To a nan muka zauna muka yi duk dai karatun da za mu yi har zuwa 1976, inda na shiga Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. To a wannan tsakatsakin secondary school zuwa CAS, sai muka dinga wato muhawara da ni da mahaifina. Shi mahaifina yana son in zama likita, medical doctor. Ni kuma ba na so, saboda dalilai guda biyu. Na farko, ba ni da ƙoƙarin da zan zama medical doctor.
Kai ka san haka?
A na san haka, ai na san kaina. Ba ni da wannan ƙoƙarin, saboda na ga wanda za su medical doctor mutane ne masu basira, masu ƙwaƙwalwa, wanda ni duk
To kuma basirar kai yanzu muka san ka.
To amma dai a lokacin gaskiya ba zan iya ba.
Na gane.
Na farko. Na biyu, ba ni ma da sha'awa kwata-kwata na a ce wai ina aiki a asibiti, saboda a lokacin gani nake asibiti gurin gujewa ne, ba gurin zuwa ba. Kullum ka ga mutum a mace ko wani ya dagargaje ko ya to na gani ba zan iya rayuwa ta akan wannan ba.
Wani ya karye.
To saboda haka mahaifina ta shi, to me kake son ka yi? Na ce ni so nake in zama manazarci, research scientist. Kawai abin da nake son zama kenan.
Da nazari.
Saboda a lokacin mu ba mu da wani tunanin wai ka yi wani course da zai baka kuɗi ko ka yi wani course. A'a, kawai abin da kai kake sha'awa shi za ka yi, saboda gwamnati ta ɗaukar maka duk wani nauyi da kake so, gwamnati ta ɗaukar maka. An shagalar da mu yadda zama to baka buƙatar kai wani yunkuri na daban.
Na daban.
Eh, to saboda haka nace ni dai researcher nake son in zama. To muka zo Ahmadu Bello University, aka ce ina son in karanta microbiology.
A lokacin.
Aka ce ai ba ni da abubuwan da ake buƙata na microbiology din. Saboda sai na karanta.
Kaman a takardar sakandare kenan.
Eh, saboda haka sai dai in yi karanta education.
Harkar ilimi.
Koyarwa, eh, koyarwa. Sai haka dai biology da zoology, wanda yake yan uwa ne ga microbiology din. Saboda haka ina da kusa da kusa da su. Amma sai nake gaya wa mahaifina, ni fa ba na son education, ba na son koyarwa. Ba ni da wani sha'awa.
Ba za ka yi
Shi ya koyar shekararsa 15 yana koyarwa.
Irin sakandare ko primary?
A primary lokacin su ne kamar malaman da suke koya na Arabiya, a na kallawo ne koyarwa. Na ce a ni ban da niyyar yin wannan. To amma sai gana education. Amma da na shigo education, akwai kwasa-kwasai kamar guda biyu da suka yi fice a zuciyata. Ɗaya psychology, sanin fahimtar ɗan adam.
Ɗan adam.
Ɗaya philosophy, Sanin rayuwar ɗan adam.
Rayuwar ɗan adam.
To wa'annan guda biyun sai suka canja min tunanina game da ɗan adam. To da na ce bayan shekara guda zan koma microbiology. To sai na ga gaskiya wannan ina son abun. To sai na ga mahaifina, na ce zan zauna a education.
Na gane.
Amma ban da niyyar koyarwa.
Eh, ba koyarwa.
Eh, to haka na zauna education. Allah ya sa na samu kyakkyawan sakamako, aka tura ni hidimar ƙasa Imo State 1979. Na je.
Shekara ta 3 a duniya lokacin.
Yau ka sa yanzu kai don Allah wa zai gani ce shekara ta 69?
Alhamdulillah, ai da kace shekarunka.
To ai ka gani
Professor, ka dirga da kyau kuwa.
To shi sa ake cewa mu ire-iren mu ana kiran mu FYD.
Eh, me kenan?
Fresh Young Dattijo.
Wow, gaskiya na yadda.
Ba za ka ga wuyansa ya wani mummule ba ko wani abu Fresh.
ya mugale ko ka tamoji.
Kuma sirrin mace ɗaya. Ah, ni dai ya mun aiki.
Professor, kan ce kana hana sa aure.
A'a, wanda zai auri huɗu sai ma mu je mu taya shi. Amma ni dai na sirrin.
Zero tension ne kai.
A zero tension, mace ɗaya, shekara kuma kusan 40 muna tare.
Tare.
To kaga ba yanzu a ce ka Ya huɗu.
'Ya'yanka nawa to? Huɗu. Ni ma yara na huɗu.
Huɗu ran. To aka gani kaga kai kana da ragowar balance. To ni ko ba wani balance.
Kila. To da ka je kudu.
To Eh, na je kudu, na gama NYSC a can, hidimar ƙasa kenan. A wannan tsaka-tsakin yin hidimar ƙasa sai na nemi aiki a Jami'ar Bayero. Allah cikin ikonsa ne sa sai aka ɗauke ni a matsayin graduate assistant, wato ƙaramin malami matakin farko. Da na je karɓar takardar appointment ɗin ni da mahaifina, sai na gaya wa shi HR, wato human resource, mai ɗaukan ma'aikata.
Ma'aikata.
Sai na ce da shi ai wurare biyu na nema. Na nemi biological sciences saboda tare ina son zama research scientist.
Scientist, ƙwarai, na tuna.
To ko a Faculty of Science za a yi wannan. Kuma na nema education. Saboda haka ni ba zan karɓi na education ba, ina jiran na biological science.
Biology, yeah.
Sai ya kalle ni ya ce, "Kai, karɓi na education, canza ka ko kana so ko baka so." To ka san yaro yana tare da mahaifinsa, sai yana buƙatar endorsement ko kuma daga wajen mahaifinsa.
Amince wannan.
Eh, sai na kalli babana, sai ce, "Kai, a nan ni na ubanka."
Kuma me yasa kai tunanin haka?
Kuma Eh, ni ne maka umarni, karɓi takardar education. Na ce to. Saboda haka ba da san raina ba.
Haka nan ka karɓa don dole.
Na karɓa, na fara aiki a Faculty of Education. To a lokacin komai a sauƙaƙe yake. Shekara guda dama tun ina NYSC na nemi admission a University of London, kuma na samu.
Na masters kenan?
Na masters, in je in yi masters. Kuma a take a nan a scholarship board aka bani scholarship. To ka san University of London tana da colleges da yawa.
University of London
To inda ni na je sunan shi Chelsea College.
Chelsea.
Yawa, science education kawai suke koyarwa. To sai haka sai na samu dai tsaka-tsaki, philosophy of science dina ya shigo da kuma biology din ya shigo.
Shigo.
Yawa, kuma sai na samu malamai waɗanda wani ana kiransa Karl Popper ya koya musu.
Karl Popper.
To kuma Karl Popper yana ɗaya daga cikin ƙurewa in aka yi maganar philosophy of science.
Science.
Saboda haka a lokacin baka ma wani tunanin wai kai aikin da za ka samu kuɗi.
Eh, saboda haka kawai sai dai abin da kake sha'awa kamar da kace.
Shi ilimin. To a nan na yi shekara 2 na gama masters a University of London. A ƙarshen 1983 sai aka fitar da wani list na scholarship inda aka ba wa 'yan arewa damar su je duk inda za su je su yi karatu. To ni already na gama wani rukunin.
Na gane.
Sai aka so nake a murgina mun da scholarship din in yi PhD.
Digiri na uku.
Yau wato sai da na dawo wajen Satumba 1983, ina shirin maybe in koma shekara mai zuwa. A ƙarshen 1983 sai aka yi ku aka yi juyin mulki.
Juyin mulki.
Sai Buhari ya shigo.
Na Buhari.
Januwari 1984 gwamnati ta fito da sanarwar cewa duk wani zai karatu a waje an fasa.
Scholarship din da za a babbada
Eh, duk an soke su. Saboda haka nan muka zauna, ina son in koma in je in yi PhD dina, kuma babu hanya.
Ba hanya.
Kuma abin da nake son in yi PhD akai ba a yi a ko'ina a Najeriya.
Wayyo Allah.
Muka roƙi Jami'ar Bayero ta yi mana hanya mu je, ta ce ba za ta yi ba saboda ba ta da kuɗin da za ta yi.
Takamaimai akan me PhD din?
PhD ɗin da nake so in yi a lokacin akan human resource development, dangantakar philosophy da kuma ci gaban al'umma.
Al'umma.
To babu tallafi. A 1984 ina duba jarida sai na ga ana tallan wata scholarship wai ta Commonwealth Scholarship Commission.
To fa.
Sai na nema.
Daga Ingila kenan?
Daga Ingila take, ƙarƙashin Commonwealth. Ƙasashen da suke ƙarƙashin Commonwealth a Ingila, 'ya'yan Ingila Ko kuma renon Ingila, Australia, Canada, Malaysia da sauransu.
Renon Ingila. Jami'ar da na je a Amurka akwai Virginia Commonwealth University, na ɗan yi karatu a wurin. Ita ma haka sunanta yake.
Yau wato duk irin wannan. To su wa'annan ƙasashen sai suka haɗu, sai suke ba da tallafi na a ɗauko mutane daga kowace ƙasa, sai a kai su wata ƙasar daban. Ba za a baka Commonwealth scholarship a Najeriya ba, ɗan Najeriya ne kai, sai dai ka je wata ƙasar. To sai na nemi wannan, Allah cikin ikonsa kuma yasa na samu. 1985 sai na tafi University of Sussex a Ingila.
Sussex, yeah.
Yau wato sai nan na je a nan na samu admission, na yi PhD na, na gama, na dawo gida 1988. To lokacin da na je Sussex University 1985, sai na zo field work, wato neman bayanai.
Bayanai.
So akan na yi research ɗina ne akan kafa da wanzuwar makarantun kimiyya na musamman, wato special science secondary school.
Special science.
Saboda a lokacin a duniya gaba ɗaya ƙasashe biyu ne suke da science secondary school. Ɗaya tana Istanbul a Turkey, ɗaya tana Brooklyn a America.
A Turkey. America.
Su biyun nan.
Brooklyn, New York.
Eh, su kaɗai ne suke da science secondary school, sai Kano.
Kano kuma suna da shi.
Su ne ma suka fara karfa a Afirka. To sai aka nuna sha'awar cewa wannan innovation ne, wato wani abu sabo.
Kirkira ne mai kyau.
Yauwa, to a kansa ne na PhD din. Sai haka da na zo neman bayanai, na samu kuma manya-manyan mutane kamar su Ado Gwaram, Allah ya ji kansa, sun babbani bayani, su Dan Juma Samuel Ibrahim, duk aka babbani bayani. Sai na ce ni fa ba zan koma Ingila ba aure ba, saboda 1986 ne, lokacin shekara ta 30. To 87 Allah ya sa muka haɗu da matata ta yanzu, muka yi aure, muka koma Ingila.
Tare.
Eh, to by the end of 1987 Allah ya ba mu haihuwar yar mu ta farko. To Eh, 87, ƙarshen 87, wajen December 19th.
A 87 kenan.
To the following year 1988, Allah cikin ikonsu na yi gama jarrabawar PhD. A nake jin wato da azumin wannan shekarar da April. To na kammala, amma na zauna na ci gaba da ɗan rubuce-rubuce haka.
A can.
A can, saboda ina da tsawon lokaci na scholarship din, wato na ƙure scholarship din, na kai ta inda yake, na gama, amma kuma akwai ragowar lokaci.
To fa.
So tun daga April har zuwa October ina Ingila din, sai na ci gaba da, maimakon zauna kawai ka je bakin ruwa ka yi mai kamar, a'a, sai na zauna na hau rubuce rubuce. Allah cikin ikonsa kuma kafin in bar Ingila, ka san shi malamin makaranta, publication, rubutu shine jarinsa.
Shine jarin shi.
To kafin in bar Ingila din ina da kaman guda biyu ko uku Eh, to haka sai na dawo 1988, sai na ci gaba da nazari na a Jami'ar Bayero.
da ka rubuta.
To haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har Allah ya sa na zama head of department 1995. To 19 Eh, education, ina da education Eh.
Na wani department? Education gaba ɗaya?
To 1997 na gabatar da makaluna da rubuce-rubucen da na yi saboda neman matsayin professor.
Da kai, eh.
Na kuma ci sa'a, Allah ya taimake ni, 1997 sai na zama professor a science education, wato fannin ilimin koyarwa na kimiyya.
Kimiyya.
To nan rayuwar ta fara.
Ta fara.
Eh.
Eh, to ya alakar ka take da iyaye, musamman mahaifi? Wace irin rawa ya taka bayan irin wannan zaɓi ɗin? Akwai za ka kalle shi a matsayin normal uba na irin namu da muke da su a ƙasar Hausa, da wasu za ka ga su tirsasa, wasu su ba da shawara? Yaya ka kalli naka? Alaƙar ku ya take?
Ai Dr. Muhammad Uba Adamu Kantoman Kano uba ne exceptional.
Shi mahaifinka ke?
Mahaifina exceptional. Bara in baka wani ɗan tsakure. Muna yara, idan zan ji waƙa, zan sai waƙa, fefe ne a lokacin, wani irin fefe, da shi muke zuwa.
Kamar LP ɗin nan ne?
Eh, Musa Zamani, Musa Zamani Record Shop.
Sunan wurin kenan?
Sunan wurin a Fage. Yana kallon gidan Sudan, mutanen Sudan ɗin nan inda ake sai da keke Irani.
Keke, eh.
To tsallake. To a nan babana zai sai album na Rambaɗa, ni kuma a sai min album na James Brown.
James Brown, mawaƙin Tura.
Eh. To a haka da shi muke tafiya muke sayan fayafaye. A motarsa akwai LP record player. Akwai LPs ɗin iri biyu ne, akwai manya, akwai ƙanana. To ƙananan an yi su na mota da su tari, haka zai sa su a mota.
A mota.
Muna ji. Saboda haka da na shigo popular culture kamar gado ne. Na farko kenan. Na biyu, ina yaro Saboda karamar ƙirar jiki da nake da ita, waɗanda muke tare da su ba sa son in dinga bin su.
Saboda me?
Suna kallo na a matsayin yaro.
Oh, saboda kana ƙaramin jiki.
Eh, suna gani a ƙaramin yaro. Saboda haka ba sa yadda in tafi wajen bal da su ko wani abu da korata ma suke. A ce, wa kake bi a nan? Waye sa'anka a nan? Duk sun fi ni tsawo.
Ba ka zuwa ka buga bal ɗin da su?
Oh, babu. Ai na ga maka sun fi ni tsawo, sun fi ni jiki.
Ba su yadda ba.
Shekarun mu tare, amma
To wannan ai bullying ne, mu shine ake ce bullying.
Ai bullying din ne haka. Eh. Ai a ware ka, a ki kulawa da kai, eh, a ki kulawa da kai, in mata kama a dake ka ma ko a dungure maka kai, duk an yi min wannan.
Buɗe ido, a buɗe ma ido.
So idan haka ta faru bana kuka, sai in tafi library din mahaifina. A lokacin he was a student, ɗalibi ne, ABU/Abdullahi Bayero College.
A gida ne. Lokacin da ake abin nan haɗe nasu.
Yawa. Ɗalibi ne, yana karanta political history, ya tara littattafai da yawa. To sai in je in zauna shekara fa 10 nake, ana maganar shekara 10 zuwa 11.
Na gane.
Sai in zauna a nan.
Ka fara neman littafi.
Shakespeare, tun ba na gane shi har na karanta shi. Hamlet ne, mene, duk na karanta.
Julius Caesar, Macbeth.
Duk gaba ɗaya. Sannan Jonathan Swift na karanta shi, Walt Whitman na karanta shi. To haka tun ina dan firamare nake karanta wannan manya-manyan littattafai. Su kuma suna suna bal ko suna bin karnuka. Dama Daneji kusa da Mandawari take kuma. Mandawari a lokacin karnuka ne suka fi ɗaukan hankalin yara.
Dama ƙwarai kuwa.
To saboda haka a haka dai na taso, sai zaman to sha'awar karatun yana nan. Saboda haka mahaifina ba wai ya taka rawa akan abin da nake yanzu ba, shi ne ma abin da nake akan.
Shi ya dasa.
Yauwa, a lokacin da zan shiga popular culture, nazarin popular Nishaɗin hululu, nishaɗin yau da kullum, kaɗe-kaɗe ne, raye-raye ne da sauran.
Me kake nufi da popular culture? Fina-finai.
Zan yi nazari a kai. Sai da na je gurinsa na ce, ranka ya daɗe sa, malam kawu, ina son in shiga wannan fagen, amma ina buƙatar ra'ayinka a kai. Sai ce, go ahead, what's wrong with it?
Ba wani matsala.
Ya ci gaba, babu wani matsala. So saboda haka duk wani ya zo ne min wani ƙalubale, kuna kai professor, ku ne kuke ɗora wannan yan fina-finan Hausa ne.
Ni na taɓa jin ma an ce ka iya kaɗa jita.
Ina ma da ita guda biyu, ina da electric guitar, ina da acoustic guitar. Kuma gita ta farko shi ya kawo min.
Shi babanka?
1969. Ya ɗauko gita, ina gida, ya zo ce, kai, gashi David Hofstadt naku na VOA.
Na VOA.
Shi ya bashi, ice yaronka yana son kiɗa, gashi ka kai masa.
Na Voice of America a lokacin.
Eh, David Hofstadt ai ya zauna a nan. To Ya zauna a Kano ma.
Oh, ya zauna a Najeriya? Kano, wow.
Eh, ya zauna a Kano, kuma abokinsa ne. Kuma kullum za a je wajen David Hofstadt tare muke zuwa. Sai ya ce zai tafi 1969, ya ɗauko gita ya bani. To wannan sha'awar gita ɗin sa na sai gita, na je Germany na saya, na je Dubai na saya. Ina da ampli kowace da amplifier.
To kai ka ce ka ce kai laifi ya tashi ya jibge ka ba bata taso ba.
A bai taɓa ba, ina ai nake jin ma zan
Saboda abin da yasa nake wannan tambayoyin, saboda yanayin yanda 'ya'ya suke tasowa a gidajenmu na Hausa ne.
Na taɓa gabatar da baba a cikin mota za mu zai kai ni makaranta kas, sai muka ga wani ɗan ajinmu a bakin titi.
Ana ganin kamar tarbiyya ce wannan akwakwaɗe.
Sai na ce da shi, kawo wannan makarantar shi ma za shi. Sai ya tsaya, sai ya ce da shi ya shigo motar. Wannan fa ana maganar wajen 1974, 74, 75. Sai da abokin na ya shigo, sai na ce, wannan shine babana.
To.
Sai babana ya juya ya kalle shi, a'a, ni wansa ne.
Allah sarki.
So you could imagine. So zancen wai kai a ɗauki bulala babu.
Wannan bond, akwai bond, Akwai
Ai ƙauna da soyayya da kuma ƙarfafawa.
Ka taba jin cewa tunda yana maka haka ba za ka bashi kunya ba?
Ai ya san ma ba zan bashi kunyar ba, saboda shine kamar abin da ake cewa role model ɗina, shine idol ɗina.
Shi ne zurfin ruwan da yanzu muke son wasu su gani.
Kwarai, ai abu ɗaya ne yake yi wanda ni kuma na ƙi na yi. Shi ya iya bal.
To kai fa?
Ni kuma ban iya ba. Tun da aka saka ni a goalkeeper aka ci mu shida, aka kore ni daga bal ɗin. To ya za a yi dan lillahi wa rasul aka ɗauki ɗan guntun mutum wai ka sashi a goalkeeper?
To ai
Duk tsallan da zai yi ba zai iya kawar da ita ba. Duk wani dake wai Me ake cewa, diving da za ka yi nan ba za ka yi.
Gaskiya ba su maka adalci ba. Ba zai ka kai ba.
Shi sa ni nake cewa ma goalkeeper fa gaskiya baya musu adalci, kamata yayi a dinga dan tsuke ta yi faɗi.
Ta yi faɗi. Ko kuma a samu dogo.
To akwai duk da haka, amma ina za ka samu dan gudu 5 feet?
Ta yi faɗi. Kamar yanzu ni ka kai ni goalkeeper, ai post ɗin ina zan kawo ƙwallon kenan.
Kana ma da ɗan tsaho za ka fitar lauto, amma 5 feet ka ce ba za ka
Da kai maganar tsawo, zan yi labarin nan dole tunda personal ne, hira muke. Mahaifiyata ban tsammanin ba Ba ta wuce tsawon kaɗin bai.
Na sani ƙwarai, shi yasa ai ta yi kama da mahaifiyata. A duk gajarta ta da nake da ita, na fi baba ta tsaho.
Kuma.
Eh, to ai shi sa da na ga mahaifiyarta ka ta shigo min office, sai da hawaye suka zo min. Saboda haka kawai sai na ga kamar wani irin vision ne, kamar Ita ce ta shigo.
na mahaifiyata dawo.
For those Microseconds kafin in farga cewa a'a.
Ita ta zo suna ban labarin nan. Kai, ba fa ita bace.
Eh, saboda ita ta mutu, kuma mutum ya mutu baya dawowa. That micro split of a second, na ɗauka ita ce ta shigo min office.
Wow. Da tsawon da ko haka ta ce sai ta ka yi kwalla kai na ce to wannan irin wannan abubuwan, mutum gajere, mutum dogo, mutum mai kiba, mutum siriri, wani sako kake da shi wanda za a ce wani yana da wannan abin yana da tasiri ne wai a rayuwar mutum?
Wallahi. Kwarai. Ya danganta. Ya danganta ga kwakwalwarka da tunaninka da kuma irin wato tallafin da ka samu da ka kira. Shi wannan shi ake kira wato ableism, ko a ce kai ba za ka iya kaza ba saboda kaza, saboda kaza. Ableism ake yi, kuma hanya ce ta cin zali, ta muzantawa, ko saboda fata ka baki kirin ne kai a dinga zagin ka, ko wani abu da dogo ne kai a ce baka da tunani, ka san zankalele ne, gajere ne kai, akai kai guntu ne.
Muzantawa. Zankalele, dogo ba da hankali da ce,
Duk an yi wannan, an ba da sunayen. Amma idan ka yarda da kanka, ka san ko kai waye kai, kai tawakkali ga Allah, saboda Allah ya yi haka ne, ya yi haka ne saboda haka ike son kai.
Ya ganka.
In Allah ya ga dama zai iya duk sa tsawon mu ɗaya abin nan to Haka ne.
Ko kiban mu ɗaya.
To amma kaga hannunka kowanne daban-daban yake. To wannan da bambancin namu, bambance bambancen shine yasa al'umma take tafiya.
Shine matsala.
A shine yasa al'umma take tafiya.
Take tafiya, oh, wannan
Wannan ya iya, wancan bai iya ba, wanda bai iya ba ya tallafa.
Ba a yi daidai ba, ba kowa ne daidai ba.
Yawa zaman to saboda haka gaskiyar maganar ban taba, akwai probably, ba zan ce gaba ɗaya ba, wani lokaci da na yi tunanin anya ko zan samu wacce za ta aure ni, saboda a lokacin an ba da hankali akan macho, dogo, kato haka da sauransu.
Ƙato, wane ne?
Sai gani ban da wannan kwarjinin, ban da waye waye. Allah cikin ikonsa, wacce muka haɗu da ita na aure ta, na gaya mata, na ce ni fa ga Tana da tsawo, tana da ɗana ya kere ni a tsaye.
To ita tana da tsawo ko?
Ɗana, ina da ɗa dogo, ɗana shi ne namiji, duk ya kere. Shauran mata ne guda uku, kuma su ma 'yan gujijilaye ne. To amma shi dai yaron namijin ya mafi ka tsawo da jiki haka. To Allah cikin ikonsa muka haɗu, Allah kuma ya daidaita. Kafin ka ce kwabo, daga haɗuwar zuwa auren ban jin an yi wata 2. Kuma gashi muna tare shekara 38.
Takwas.
To a lokacin ban taba in ban da wannan tunanin cewa anya ko zan samu wata ta aure gajiyar gabata, babu. To abinda Allah ya taimake ni, sai na dinga juya ableism din into positive.
Wannan Wannan dunkufewar da ake.
Yawwa, sai na juya shi. Saboda haka idan aka je taro ana ta wani ɗan kunya kunya, ce ai mu gujin laye kamar mu dan gujin lika mata, yan guntaye.
Ga ni na zo. Rena kama ka gayya ke.
Yau wato irin wannan abun nan din, ko wanki ne, in na shanya lokacin da muke NYSC, na ga wando na, sai in fashe da dariya, ce kaga ka je wannan 'yan tsana.
Eh, to kaga kai ka karɓa abin da yake Saboda haka ba ma zai taɓa damun ka ba.
Ah, na karɓa, na karɓa. Ko musƙala zarratin.
To duk wanda yake da wani abu makamancin irin wannan, to ya ji sako kenan.
A ƙwarai da gaske. Saboda to shi da yake kallon ka daban, shi ya kansa.
Bai isa
Saboda haka wata gwaninta kake da shi akan halittar jikinka wanda ka ce kai ka dogara ne da kan halitta, wai kai baki garin na dinga cewa duka duna, to shi yayi kansa.
Wanda kai aka baka. Duna, eh. Babu.
Ko kuma dogo da dinga cewa kai wannan ai dankale ne bai da hankali, ko kuma yana da kiba, kai kaga wani lukuti, ina ruwanka?
Ba kyau. Body shaming in ji
Eh, body shaming haka ake ta yi, body shaming.
Eh, to misali mu dan koma a ƙuruciyar yarinta, za ga yara akwai ƙiriniya da sauransu. Kai za mu iya cewa mai ƙiriniya ne ko kawai normal ne kai?
Babu ƙiriniya. Allah bai ɗora min wannan in ce in fasa wannan ko in jawo wannan ko in wani abin. Ai abin da yasa ba zan ƙiriniyar ba, saboda a rayuwar up to shekara ta 14, up to 14, a tsorace nake.
Neman magana. Eh, me yasa?
Intimidation.
Irin wannan abubuwan da kake magana.
Eh, kana tsoron ka fita waje a zage ka.
Amma ce gashi nan ya fito.
Eh, to kullum ina cikin gida, so ba wani ƙiriniya
To an na fahimce ka kenan, wannan abin shi ya ma taimaka wurin ka zama malami.
Ai bara in baka misali.
Shine nasararka kenan.
Bara in baka misali.
To.
Mun je ɗaurin aure a nan gidanmu aka ɗaura auren. Sai ɗaya daga cikin bullies ɗin shi ma ya zo, ya kalle ni da murmushi, ya miko hannu, aka gaisa. For a flash, wani walƙiya haka, abubuwan da suka dinga yi min Eh, sai ya tura zuciyata.
a baya.
Ina zuwa gida sai na je Facebook, Sai na yi rubutu.
Yawwa.
Sai na ce ina godewa waɗanda suka ci zalina ina yaro.
Yawwa.
Na gode muku ƙwarai da gaske. Saboda da ba don kun mun wannan cin zalin ba, da ba zan zama abin da ke zama ba.
Da ba a kira ka yanzu Professor Abdullahi Uba Adamu ba.
Ƙwarai da gaske. Har ma double professor ake cewa.
Double ma. Ƙwarai.
Amma albashi ɗaya.
Eh, to gashi kuma za ka yi ritaya, bari mu ce a ƙara.
Ya kuma abin sai ya zama kuma wani iri.
Eh, sai zama.
Saboda haka na gode waɗanda suka ci zalina. Na gode wanda suka dinga dungure min kai. Na gode wanda suka ƙi yadda in shiga cikinsu don mu tafi yawo ko kuma don abu ne da yara suke yi. Na gode wanda suka dinga cewa ni Kirista ne ma.
Saboda me?
Saboda ina boko. A unguwar Daneji a lokacin Christmas ta yi, za mu je mu gaida malamanmu Kiristoci a Yakasai. Sai a ce ai yau fa ku ranar ku ce. Yau fa ranar ku ce.
So an sirka ku da an
Tare fa muke yin sallah da su. Yau fa ku ranar ku ce. Saboda haka na gode wa duk wannan abubuwan. Muna yin ƙabalu. Aka zo aka ce mu kafirai ne. Saboda haka na gode muku, aka tilasta mu mu saki hannu. Muka saki hannu. Da kai kabalu ce wannan dan wuta ne kai.
Ɗan wuta ne.
Mu ba za mu ba za ka shiga cikin mu ba.
Ɗan ƙabali ne.
Ba za ka yi sallah da mu ba.
Ɗan ƙabali ne.
Eh, sai ka saki hannunka. Saboda haka duk waɗanda kuka yi min wannan abun, yau na ga ɗaya daga cikin ku, wakilin ku. Ina muku godiya.
Ka rubuta a Facebook.
Ina yi muku godiya. Saboda da ba dan kun yi wannan ba, ba zan nutse a cikin rayuwata ba. In shiga in san ko ni waye ne.
Yes, ka gano kanka.
Shi yasa na karanta philosophy. Shi yasa na karanta psychology dan in fahimci kaina. A lokacin da na gama jami'a, na gama mallakin who I am. Saboda haka babu wani abu da zaka zo kai mun.
Na gane.
Kuma a yadda nake ɗin nan din, Allah ya kai ni ƙasashe, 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 na toya Turawa, na yi maka abin, an yi presentation. Akwai wani presentation da ne a Paris. Ni kaina abin ya dan Eh, wallahi.
Taɓa Taɓa ka, eh.
Da na je, aka ce in gabatar da akan da science secondary school. Da na gama gabatarwa gaba ɗaya gurin, sai na ga an miƙe sai ana tafi.
Ah, me ya faru?
Eh. To supervisor na wanda ya mun supervisor, duk da dai mun wajen shekara 3 rabuwa da shi, shi ya sa sunana. Bayan an zauna sai yake cewa, "I am happy because you have not let me down."
Wayo?
Eh. Na ce to alhamdulillah. To wacce za ta yi gabatarwa bayan an yi break, wacce za ta gabatar daga Malaysia take. Sai ta ce ita, "I'm not happy."
Why?
Eh, "I'm not happy at all." Kuma fuskar ta fa daure. Na ce mene miki? Ta ce ai yadda aka yi receiving ɗinka yanzu,
Ni na faɗo.
Ba na jin ma za a saurare ni.
That is it. Da ba sun bari, wato kai ne a ƙarshe kawai. Sai a watsa
Eh, akwai wani taro da muka je, wani ɗan Nijar ya zo ice don Allah kar Bara ni shi ya fara magana.
Kar a sa professor farko. Eh, an ka sa shi ƙarshe, ka sa professor farko, a sa shi ƙarshe.
Kwarai. To ire-iren wannan abubuwan, confidence zaka ji kafin in gabatar da makala.
Wannan saƙo ne mai muhimmanci.
Kafin in gabatar da makala, billahi lazi addu'a nake yi. Addu'a nake yi.
Wace iri?
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Ya karɓa.
Ita nake, ya Allah. Gabana karkarwa yake. Kuma na je tararraki, na gabatar da paper guda 250.
Eh. Wow.
Amma kowace na je a karkarwa nake. Amma ana cewa mic ka fara, to ina, baki abin magana.
Ta zauna, shikenan. An gama. Eh, sai an ce tsaya.
Sai an ce da ni in dakata ma. Eh.
To kaga yanzu a yanda matasa suke, kana ga za su iya zama kamar ka?
Za su iya.
Dan na tabbatar da yawa akwai wanda suke son su zama Professor Abdallah.
Za su iya. Ai have faith in yourself, ka yadda da kanka. Kada ka yadda wani ya dakushe ka. Kada ka yadda wani ya tankwafe ka. Duk yadda kake jikinka, dogo ne kai, gajere ne, mai kiba ne kai, baki ne kai, fari ne kai, kowa kai, dan talakawa ne kai, dan masu kuɗi ne kai, kada ka yadda wani ya tunaninsa da ra'ayinsa da fahimtarsa ta dankwafe ka.
Dankwafe ka.
Shi ne saƙon.
Shine gaskiyar magana.
Yadda da kanka, kai imani cewa Allah da ya halicce ka shine zai guiding ɗinka. Ka nemi iyaye su yi maka albarka akan abin da za ka yi.
Za ka yi.
Wallahi idan kana da wannan, ba kuma wani abin da zai maka.
Ya maganar nishaɗi, saboda na san kana da ra'ayi sosai akan harkar nishaɗi, musamman da bincike a kansa. Ya kake kallon nishaɗi
To Kamar yadda na gaya maka ɗazu, 1997 na zama professor.
a cikin al'ummarmu?
A lokacin shekara ta 41 a duniya. Kuma a lokacin professor suna barin aiki ne a shekara 65. Kaga shawara shekara 24 In retire.
24. Aiki.
Sai na ce wallahi ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu in zauna shekara 24 ina ta maganar ilimi, ilimi, ilimi. Duk binciken da kai na ilimi, ba wani gwamnati da ke sauraron ka ta ce za ta aiwatar da shi don saboda a samu ci gaban ilimi. Ba wanda ya damu. Kowa ta kansa tasa ta fishe shi. In kana da ɗa, ka ɗauke shi ka kai shi private school, ka biya maɗuɗan kuɗi ya tsallake jarabawarsa.
Saboda haka ban da niyyar zama a nan gurin.
A wannan wurin.
Yanzu tun da na zama professor, bara kuma in shiga abin da nake sha'awa. Dan na gaya maka, tun ina shekara 13 nake rikita. Duk wani makaɗi na Turai na san shi, ina da albums, ina da waye, duk ina da su. Da na je Ingila na so su duk albums din, physical albums.
Na taɓa ji an ce har rapping zaka iya yi.
Eh?
Har rapping an ce zaka iya.
Eh, ba kana son maka?
Wallahi kamar.
A child is born with no state of mind, blind to the ways of mankind.
Wow.
Haka ne ba sai haka ba.
Ah, to wannan professor ne da suke cewa double kace ko? To na yadda.
Eh, amma albashin ɗaya ne fa, ina da tunawa. Dan kar wani ya zamanin albashi biyu ake Yauwa.
Kada su ce albashi biyu dan an ce double professor.
To saboda haka duk wannan tunanin na ce gaskiyar maganar ba zan iya zama a education har shekara 24 ba.
Ina jin ka.
Amma tun da ke nan abincin yake, bara in haƙura in zauna an ga yadda Allah zai da ni.
Na gane.
1996, wato shekara ɗaya kafin zama professor ɗin, sai muka je wani taro a Fage. Sai wani malami ya tashi yake cewa abin da isa yara ba sa cin jarrabawa saboda wayannan littattafai da ake yi na soyayya sun lalata Eh, na su Ado Gidan Dabino.
Na rubuce-rubucen Hausa
Sai na ce to, wai yanzu wani mutum zai ce wai karatu wanda yara ba sa yi yanzu shine kuma yake illa, yake hana sun jarrabawa. To ka ji daga inda aka ƙyanƙyatta a shanar sha'awa.
Ka fara binciken
Eh, sai na fara neman wai masu waye suke wannan rubutun ne. Ashe ana rubutu.
Ba ma sani ba me ake magana?
Wallahi sai na je na samu, eventually sai na haɗu da Ado Ahmad Gidan Dabino. Ita ai tun wajen 1980 aka fara menene menene, ana fa magana shekara 10 sha wani abu. To na ce to bari an shiga cikin wannan abun. To kaji yadda abun ya shigo.
Fara bincike.
To da na fara bin su, su marubuta, su Dan Azumi Baba, su Bala Anas Babin Lata, su Ado Ahmad Gidan Dabino, su Adamu Kwabin Masoyi, a hankali a hankali sai na ga sun murgine sun zama yan fim. To shi ma sai na bi su.
Eh, ka ga menene.
Eh, to haka na dinga yi, ina dan rubutawa ina bincike, ina dan rubuta ina bincike. Na dan samu adawa daga wanda suke ganin cewa ba ahali na ba ne, ba abin da ya kamata in yi ba kenan. To amma Allah cikin ikonsa sai na samu mentors guda biyu. Ɗaya lokacin da ya gama PhD din shi ma na zama professor.
Oh, already.
Ana kiransa Brian Larkin. A City University New York yake, a Barnard College. Sai ya yi rubutu akan kwatankwacin labaran soyayya na Hausa da kuma fina-finan India. To kaga ya bani wannan.
Ya jona.
Sannan sai Graham Furniss da yake University of London, shi kuma ya yi rubutu ne akan nishaɗin Hausawa.
Hausawa.
To wannan ma ya bani interest. Wallahi mutanen nan Allah ya haɗa mu da su. Sai haka ku da kuke cikin harkar fim ɗin nan, ina nazari, ina dan rubuta, that's a newspaper ne, Shema ne yake buga mu. 2004 Brian Larkin da shi da Graham Furniss a daban-daban suka ɗora ni akan saitin international scholarship. Duk wannan hayaniyar da nake yi, ban ya fi sau ɗaya ko biyu da na gabatar da wani abu a Najeriya.
Duk sai dai waje.
Wallahi sai dai waje. Yau ka tafi can, gobe ka tafi can, jibi ka tafi can, har aka zo inda ake. Ban taba tsammanin wai wannan zai kai ni ga wani abu. Ni dai kawai ina yin nazari, ina kuma yawo duk duniya. Ana ba kuɗi, ba biyan ka ake ba, amma wannan girmamawar. Kwatsam sai na samu gayyata daga European Union cewa za su sponsor ɗina in je University of Warsaw a Poland in koyar da kwasa-kwasai guda biyu a na wata 3.
Union, eh. Warsaw, eh.
Na tafi, na nemi vice chancellor ɗina a lokacin, Professor Abubakar Adamu Rashid. Na ce za ni, ce approved. Na je, bayan wata 3 na dawo, shekara ta 2012, wajejen March, April. Da na dawo sai na je sami shi, ranka ɗaya na dawo. Kamar da wasa sai ce, "Kai Abdallah, yau kana can, gobe kana can, kuma baka taɓa tambayar kuɗi a wurinmu ba.
Me yake faruwa?
Je ka tattaro duk wannan rubutu naka ka kawo." Na ce, "Me za ka yi da shi?" Ya ce, "Babu ruwanka." Wallahi haka je na tattaro na bashi. Ashe suna yin meeting na promotion din mutane da kuma appointment. Bayan an yi dai bi ka'idojin da za a bi, aka ce a tura rubutu na kamar yadda ake kula kowane professor, a ji wani ra'ayi. Aka tura Ingila, aka tura America, aka tura Canada. Saboda a Najeriya babu wanda zai iya duba aikin ya san abin da ake ciki.
ya san me ake
Ni kadai na san me nake yi, amma duniya su sun san wannan abubuwan.
san menene.
Aka ce January 2013 sai gashi abubuwan waya, ice an dawo da assessment ɗinka, an gabatar, yanzu mun naɗa ka professor of media and cultural communication. Na ce na biyu kenan? Ice ƙwarai da gaske. In ma ba a yi Eh, ni ma na yi 2013.
Shi sa ake cewa double professor.
To kaji yadda aka yi. Kuma Sai aka yi min wani abun da ya fi min daɗi a career ɗina ta shekara 45. Aka yi min abun da ya fi min daɗi. Za ka fita daga Faculty of Education ka koma Social and Management Sciences. Za ka fita daga education ka koma mass communication. Barin education shine ya fiye min daɗi.
Daɗi.
Saboda na gaji.
Ka sake baza fuka-fukan ka wani wuri.
Yawwa. So shine
Yanzu kafin in ji shawarar zaka ba da daga ƙarshe ga matasa masu son su zama farfesoshi a harkar ilimi, wani abinci ka fi ci? Sannan kuma in baka komai, mai kafi?
A taliya, inda abinci A taliya duniya ce.
Taliya ne. Ranka dai Professor, Ko kai ka koya ma, dan na san ɗan dago yana kiran ka kawu shi ma.
Wallahi, duniya ce.
Wallahi mayan taliya ne, ko a nan ya gani.
A ai A karamaka Allah, duniya ce taliya.
Dago yana son taliya wallahi. To dafawa da miya ko dafa dukanta? Ko me aka yi mana?
A ban san dafa duka.
A dai miya.
Ita dafa duka daɗin ta kawai kana cikin ci sai kai karo da nama. Daɗin ta kenan.
In ba ka baka so.
Eh wallahi. Daɗin ta kenan, kana cikin ci kawai kana danna sai ka ji nama.
Nama.
Ya fito. Amma na fi son da miya.
In kana hutu ko me kake yi?
Karatu.
Karatu. To yaushe kake kaɗa jitar taka?
To jefi jefi sai ba kowa a gidan.
Eh, sai ɗin ɗin.
Saboda idan ka kaɗa ta, amplifier ce. Gidan yake cika gaba ɗaya saboda echo da sauransu.
Echo, eh.
Eh, na taɓa bugawa ta ce kawo wannan abun ka ce Allah baki haƙuri.
Electric Allah baki haƙuri. Yau ba waye madan ɗinka.
Eh, madam, Allah baki haƙuri. Sai in ce, ba za ki unguwa ba ne kamar biki haka.
Ki ɗan je in samu ɗan buga jita.
Tana fita.
Ah, Prof, mecece shawararka ga matasa masu tasowa?
Na farko, ka riƙe imaninka.
Ɗaya.
Imani, ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ka yadda da duk wani abin da Ubangiji ya kaddaro maka, ka roƙi gafara kuma ka saita rayuwarka akan addinin Musulunci.
Sallallahu alaihi
Ka yadda da Allah shine the most important thing.
Na gane.
Na biyu, ka yadda da kanka, ka yadda da wato iyawarka.
Abin da ka iya.
Abin da ka iya, ka ci gaba da neman yadda za ka inganta shi, yadda za ka ɗaukaka shi. Na uku, kada ka saurari wani wanda zai nemi ya kushe kai, ce kai amma wannan mu gaskiya ba za mu yi wannan ba. In ba ka so, kai ka je kai abin ka, ni dai ga abin da nake so. Saboda wani lokaci za ka ga mutum yana da ra'ayi ko kuma tunani mai kyau, amma saboda wanda suke tare da shi su ba wannan ne a gabansu ba, sai a nemi a dankwafe ka kuma a hana ka ci gaba da wannan.
Kuma kila nan ne abin naka yake.
Yauwa, saboda haka abin da ka sani ka tsaya akai, ka tsaya akai, kar ka yadda a tankaɗar da kai. Wannan ba yana nufin ka karɓi shawara ba, amma shawarar da za ta inganta ra'ayinka da kuma inganta abin da za ka yi. Idan mutum ya zo ya ce da kai, kai wannan abin da kake yi amma gani kake yi me kuma ka wannan, me yasa ba za ka yi haka? To kaga wannan shawara ce za ka yi cewa to bari an gwada an gani. In ka ga bai maka ba, sai ka ce, kai bara dai in koma da can din. To amma wani ce kai da Allah malam, wannan ya bata lokacin da kake. Yauwa, to kan ma ka saurari irin wayannan. Wannan su ne dai nake ganin ni dai wayannan na bi kuma na zo inda nake yanzu. Baka isa ka zo ka tankaɗe min wani ra'ayi naka ce kaza da kaza ba. Yannan hayanar da muke na social media na tallafa matasa ko kuma nazari a kansu, ba irin zagin da ban sha ba. Ai dama ku ke ɗaure musu gindi, particularly lokacin da yan fim suke tashi ake ta masifan nan.
Tashi, Masifan faɗan.
Dama eh professor, ku ne kuke ɗaure musu gindi, ku ne kuke ziga su, ku ne kuke sauraron su.
Bar kai ma ranka.
Na ce, "Ah," sai ce kaka saurare su.
Shikenan, ka huta.
Ai kunnan nawa ne ba naka ba, ko bakin nawa ne ba naka ba. To kai ka yi da naka bakin da naka kunnan, ni ka ƙyale mun nawa.
Ma in yi da nawa.
Me yasa kake ka tsorata dan Abdalla Uba Adam ya fito ya ce yana goyon bayan wani abu ko kuma wani abu?
To ko
Me yasa ka tsorata? Ni ban taba cewa an iya ba, ban taba cewa kuma ba a iya ba. Cewa ne ga yadda abin yake.
Kai dai ka ce ga yadda abin yake.
Eh, kawai description nake ba, ina suranta abin ga yadda yake, amma ban taba cewa wani dan fim ya fi kowa iyawa ba, in dai a nazari ne.
Wasu suna ganin ra'ayinka su ce ai Farfesa Abdullahi bature ne, me yake faruwa?
To.
Mai da yawa na sha gaba da su, ai,
Saboda hankalinka yana kan abin da ke gabanka, ka gane?
Shi ne.
In ka dubi abin gaban wani, to ka dubi gabanka. Haka Garba Supa yake. To so baka cikin jama'ar mutane a je a haɗu ai kaza ai kaza. To kuma dole ne sai ka haɗu. Na farko ka ba ni siyasa, ba wani ɗan takara ko ɗan siyasa da nake goyon bayansa. Addini na wanda na gada ne daga wajen iyaye na, za ka ji sunni da sauransu, ba wani maganar ƙungiya ko wani abun nan. Kuma wanda duk yake yi ban ga laifinsa ba.
Shikenan.
Haka ta kitsa maka, shikenan sai a je. To idan ban ga laifinka akan abin da kake yi ba, ni dan me zaka ga laifina akan abin da ba na yi?
Ba na yi.
Yawwa, to kai kai naka, ni ma an yi nawa.
Shikenan.
Dan me ta kaga yin abin da kake yi zai ɗaukaka ka ko kuma ni zai ɗaukaka ni?
Haka.
I'm okay, I'm happy the way I am. Kai ma kai abin da kake yi. To wannan ne ya kamata duk wani matashi ya sani. Kar ka yadda a yi manipulating ɗinka, a jujjuya ka kamar mota sai inda aka juya ka. A'a, in za ka yi tafiya, kai ka za ka fitar da hanyar, kai za ka fitar da alƙiblar, kai za ka yi tafiyar ka.
Shikenan.
A Professor Abdalla Uba Adamu, na godiya sosai, kuma na ji daɗi da wannan karamcin na samu in ji wane ne kai a rayuwa. Sannan kuma abu biyu zan baka da shi: ina ƙaunar ka sosai saboda wane ne kai da abin da ka yarda da shi, sannan ina ƙaunar ka saboda mahaifiyata na ƙaunar ka.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Ina godiya sosai. Kuma in Allah so ya yarda, za a ci gaba da wannan zumuncin har abada.
Masha Allah. Babu damuwa, ni ma na ji daɗin abin wallahi.
Masha
Na ji daɗin abin, saboda haka daga yau na ƙaddamar da kai a matsayin ƙani.
Ina godiya, ina godiya, na gode ƙwarai da gaske.
Allah ya gafarta malama.
Amin, Amin, amin.
Allah ya mata rahama. To masha Allah.